Duk wani power da kake jin shi a duniya, Allah ke samma mutane shi. Kuma idan Allah ya ba mutum power na, ba wanda ya sai ƙwace power sai in Allah ya sai ƙwace kayansa. Kuma za a ga komai yana da limit. In limit din abin bai ba, dole mutum zai ci karan shi ba babbaka. To in ka duba haka duniya take tafiya, yakan ba wa wasu power akan wasu. To sai zama suna da power, za su iya sarrafa abubuwa da yawa, saboda Allah ya ara musu lokaci. Kun bayanci abin da kyau? Yanzu idan ka gwada nasarar da musulunci ya samu a lokacin da ba bomb, ba nuclear, ba jiragen yaƙi, ba kaza ba kaza, a cikin 'yan ƙanƙanin lokaci, da takobi kawai, sai mashi, sai kibiya, da wa'innan ne kawai fa musulunci ya mamaye duniya a ɗan ƙanƙanin lokaci. Amma duk bama baman da kafirai ke da su a yau, har yau sun kasa defeating musulunci a duniya. Suna da komai komai, sai Allah ya ɗauka ya ba su, amma Allah ya hana musu nasara wajen su murkushe addinin. Amma a lokacin da ba wa'annan abubuwan, musulmai sun iya murkushe kafirci. Menene tsammanin ka a ce musulmai su suke da wannan power da kafirai ke da shi a duniya yanzu? Na rantse maka da Allah, da babu sauran kafirci a duniya, da babu sauran kafirci a duniya. A ce musulmai su suke da wannan technology nan a hannunsu, su suke da wannan super power din a hannunsu, kuma ya je hannun wanda suke da kishinsa, suke amfani da shi yadda Allah ya ce amfani da shi. A magana to alsadda ma ba abin an yi nasara, musulunci ya yi nasara. Ka je ka duba fathu Misra da aka yi, a kwana nawa Amru ya buɗe Misra, duk da power da menene Rumawa suke da shi a wannan lokacin, don sun mamaye Misra, su suka yi mulkin mallaka a Misra. Amma a kwana nawa ya mamaye ta? A ƙasa da wata ɗaya kammala mamaye Misra gaba ɗaya, ya karɓe duk ikon a hannun kafirai a ƙasa da. Amma yanzu fa, shekara nawa Amerika tana faɗa da musulunci a duk ƙarfin da riƙe da shi? Amma har a Amerika musulunci bata iya faɗa da shi ba, bata iya hana musulunci tashi a cikin ƙasar Amerika, bata iya ba, bare a ina, a sassan duniya gaba ɗaya. Su suke da wannan super power, amma Allah ya hana musu wa duk wani nasara. Domin kuma ba wannan a hannunmu. Amma duk shekara ka duba population ɗin da mutane ake samu wanda suke shiga musulunci. The most gross religion in the world shine Islam. Addinin da ya fi ci gaba a ko'ina a duniya shine musulunci, a ko'ina. Ba fa takobi muke amfani da shi ba. To haka ina mutanen da suka ce musulunci ya kafu ne da kaifin wa? Da kaifin takobi. To yanzu me yasa musulunci da kaifin takobin ne musulunci yanzu ke ci gaba? Ai sai ka fahimci yanzu wannan waƙi na ƙaryata abin da suke faɗa a baya. Musulunci yanzu muke ba ma muke da nukiliya. Duk ƙasashen musulmi, ƙasar musulmi ƙwaya ɗaya ke da wa? Ke da nukiliya, ita ce ƙasar Pakistan, ƙasar musulmi. Sai kuma Iran da ake ta wai akwai ko wai babu, da ake ta ƙoƙarin da a hana ta. So amma duk da haka, ya aka yi musulunci yake ci gaba a kowane irin ƙasa? Kaifin takobi ne? To ina takobin? Bom ne? Nukiliya? Ina nukiliyan da muke da shi? Ina jiragen yaƙin? Babu fa. Menene? Ƙarfin hujja. Shikenan, ƙarfin hujja kawai mala. To da ƙarfin hujja ma a lokacin musulunci ya ci nasara, ba da kaifin takobi ba ne. Dan sai da manzo Allah ya shekara 13 a garin Makka bai ce wa kowa eh ba, hujja kawai ake zazzage musu. Har ya zo garin Madina, hujja kawai ake zazzage musu. Zaka ji aya ne Allah ya ce qul ta'alu, ka ce musu zo. Duk inda ka ji an maganar yaƙi, magana ake ta ku kare kanku. Ka je ka duba duk ayan da Allah ya maganar yaƙi, magana yake ta su kare kansu. To shikenan. Amma batun magana wa'azi, annabi yake cewa ku je ku musu. Duk inda annabi zai tura sahabbai sai ce ku kira su zuwa ga la ilaha illallah. Idan kun ci garin da yaƙi, idan ba su karɓa ba, to su zauna su yi addini, amma su bayar da wa jizya, su bayar da jizya. To wannan shine sai suka ce musulunci ba zai yi ba, amma za a iya rage mai kaifi. Za mu iya hada propaganda mu rage mishi power a duniya.
Amma kar mu yadda su zama super power, dan yanzu ba su ne super power ba, amma suna yana nasara. Allah ya ba da mulki da daula, ga mulki kuma ga sojoji, ga musulunci. Ka je ka duba yadda nasarar da Saud Ali Saud yayi, shugaban Saudiya na farko na wancan lokacin da Muhammad bin Abdul Wahab. Muhammad bin Abdul Wahab na wa'azi, shi kuma shugaba sarki Saud yana taimakawa da'awar Muhammad bin Abdul Wahab. Da haka aka fatattaki duk shirkan da ke Makka. To yanzu wannan kenan dan dama ne in Allah ya bayar, aka ce sarki na tare da da'awar, kuma mai da'awa na yi, kafin ka ce me, cikin ƙanƙanin lokaci an samu nasarar da ake buƙata. Wannan shine. To sai ke cewa me? Ai annahu bayyana lahum at-tariqa al-khair wa at-tariq ash-sharr. Saboda Allah tariq ash-sharri, Allah ya bayyana musu hanyar alheri da kuma hanyar wa ya sharri. Wa atahum al-quwwata wa atahum al-qudra wa atahum al-uqul allati yumayyizuna biha bayna ad-darri wan nafi'. Daga nan sai Allah ya ba wa mutane hankalin da za su iya bambance abin da yake cutarwa da abin da zai amfanar da su. Na ga wata da ta musulunta kwanan nan a cikin kasan Naji ko Amerika ne, ta ce ita zatanta abin da ya hana ta shiga musulunci, ta yi ta ƙin musulunci a baya, shine ta yi tsammanin musulunci addini ne da yake takura, kuma tana tsammanin musulmai ba sa jin daɗin rayuwarsu, kamar irin rayuwa suke ta takura kuma ba sa more rayuwarsu yadda ya kamata. Ai ko muke more rayuwa wala? Akwai rayuwa mai daɗi irin rayuwar imani wala? Ai ba rayuwa mai daɗi irin rayuwar imani. Ai mu muke kallon su a matsayin wa mutanen da suke rayuwa rayuwar dabbobi ma. Amma musulunci ne zai zo ya duba abin da zai cutar da kai, sai musulunci ya amfani da ƙarfin hujja da kuma ƙarfin gwamnati ya hana cutar da kai din. Amma ka duba irin yanzu damar da ƙasashen Turawa suka bayar har yayi yawa, sai a ce to mutum na da damar ya je ya canza halittar jikinsa, daga ƙarshe sai ya regretting. Amma musulunci karan fari ba zai baka kai ba, saboda kar ma kai regretting nan gaba. Amma akwai yanzu wanda suka sauya halittarsu daga halittar namiji ya koma mace, amma daga baya ya zo yana regretting, ya zai yi? Akwai mutanen da suka je suka sassauya halittarsu ya koma irin suran kare, daga baya kuma sun dawo suna regretting. To tun farko musulunci ma ba zai bari kai haka ba. Duk abin da zai cutar da kai sai musulunci ce ya hana. Kar ku yi caca saboda kar ku batar da dukiyan ku, zai hana caca. Kar ku sha giya, dan kun sha giya za ku fita daga hankalinku ku ta shirme, sai ya hana shan giya. Dole ka bari kawai, dole, saboda ana so ka zama dan adam ne. In ka ci gaba da wancan rayuwar za ka fita daga tsarin dan adam. To musulunci fa kenan, duk abin da zai cutar da kai saboda ya bambance maka abin da hankalinka zai kama dan ka gane abin da zai cutar da kai da abin da zai amfana da kai. Babu addinin da ke saita ma tunani irin addinin musulunci. Shi kadai zai saita ma tunanin dan ka guje wa abin da zai cutar da kai da kuma ka fuskanci abin da zai amfanar da kai. Amma babban bakin cikin mu, ko ka gane, a duniyar nan shine har yau mutane ba su gama fahimtar me musulunci ba, wala ba su fahimce shi ba ne. Amma ina bai tabbatar maka da a ce Allah zai taimake mu, duk propaganda da mutanen nan ke yi, ana iya samun awareness, mutane su fahimci haƙiƙanin musulunci. A haba, me zai sa mutane suke musulunci ta? Amma ka gane an cika mu da propaganda, an ce kar ma su saurare mu. Duk wanda ku gan shi da gemu dan ta'adda ne, duk wanda ku ga yana sallah kai dan ta'adda. To an kai matakin da yanzu sai ga daga nan mutum ma sai ga duk abin da zaka faɗa ba zai so ya saurare ka ba. To da riga an gama wanke mai ƙwaƙwalwa tun yana ƙarami. Sai wanda Allah ya taimake shi ya dan fara shiga media, yana bincike, yana dan ganin sabanin abin da aka giya mishi, daga nan sai ya fara ci, a to ashe abin ma kaza ne. Akwai wanda dattijo tsoho ne sai ya musulunta a ƙasar Amerika. Da ya musulunta sai aka ce sai aka ga yana kuka. Sai aka ce, me yasa kake kuka? Sai ce shi babban bakin cikinsa shine me yasa shi bai gane musulunci ba tun yana saurayi, sai da ƙarfin shi ya ƙare. Ya ce wala shi da babban bakin ciki da hasarar da ya yi, saboda ya ƙarar da rayuwarsa akan harkar rayuwar kafirci, fasikanci. Ya ce ya yi burin da a ce ya fahimci musulunci a sanda yake da ƙuruciyarsa, da an ga abubuwan da zai wa musulunci, amma yanzu ƙarfin shi ya ƙare. Ya ce shi da na sani da yake ke.
Saboda irin daɗin da ya ji ana ya ce ya yi da na sani irin wancan jin daɗin da musulmi ke samu tun suna da ƙuruciyarsu. Shi ne da na saninsa. To saboda haka wannan yana daga ciki. Allah subhanahu wataala ya mana tawfiki. Sai matsala ta gaba shine al-muhtadir mu'minan aw kafir yubashshiru inda al-maut. Al-muhtadir, mutumin da ya zo mutuwa, mumuni ne ko kafiri, ana musu bishara a lokacin da za su mutu. Ma'ana sanda mutum ya kwanta akan gadon mutuwa, to a daidai wannan lokaci akwai bisharan da yake zuwa mai kyau ko mara kyau a sadda ya kwanta zai mutu, tsakanin mumunai da kuma kafirai. To shine magana da zai mana. Qala al-muallif, mawallifin littafi ya ce, wa alam anna al-bisharata inda al-mauti salasu bisharatin. Qala ya ce ka sani bishara a wajen mutuwa ya kai kashe uku. Yuqalu, ana cewa abshir ya habiballahi biridallahi wal janna. Wani in ya zo mutuwa, to sai mala'ika ya ce masa abshir, muna maka bishara ya kai masoyin Allah, biridallahi, da yaddan Allah, wal janna, da aljanna. Yana ji da kunnansa, amma a sa'an nan ku ba ku jin me yake fara masa shi, amma yana ji. To akwai wanda yakan ji wannan kalmar daga mala'ikun da suka zo ɗaukar ransa. Wa yuqalu, wasu lokuta kuma sukan ce mishi abshir ya Abdallah, yi bishara ya kai bawan Allah, bil jannati, da aljanna, ba'da islam, bayan kayi musulunci, madalla da ka mutu akan tafarkin musulunci. Wannan mamaci yakan ji shi da kunnansa kafin ya bar duniya. Wa yuqalu, wasu lokuta kuma idan mala'iku sun sako sukan ce wa mamaci abshir ya aduwallah, ya kai makiyin Allah, kai bakar bishara, bi gadabillahi, da fushin Allah, wannan da shiga wuta. To akwai kafin wanda suka zo mutuwa ana faɗa musu wannan kalmar. To kowa sai ka ga reaction nashi a wajen mutuwa yana nuna wannan alama da abin da yake ji. Haza qauli Ibnu Abbas, aka ce wannan magana Ibnu Abbas ce, inda aka yi sharhin ta cewa al-muhtadir ko muhtadar, wanda aka zo ɗaukar ransa, wanda ya zo mutuwa, muminan, mumini ne, kana au kafiran, ko kafiri, yubashiru indal mauti, ana mai bishara a wajen mutuwa. Fa in kana muminan yubashiru bi rahmatillahi wa bil janna, sai a mai bishara da rahamar Allah da aljanna. Wa in kana kafiran yubashiru bi gadabillahi wan nar, sai a mashi bishara da fushin Allah da wuta. Fala yamutu illa wa huwa ya'lamu aina yakun, ba zai mutu ba sai ya san makoman shi. A cikin sakan ɗaya yana iya gane makomansa. Da zuwan mala'ika a sakan da yana iya gane makomansa. Da haka mamaci ba sai an kai shi kabari yake gane makomansa ba, yana gane makomansa a sadda aka fara cire masa rai. Allah ka sa mu cika da imani. Wala yumkinuhu tauba, amma kuma a lokacin kuma matsala ko ba zai iya tuba ba. Sannan wa takhallus, ba kuma zai iya kuɓutar da kanshi ba, ko ya iya dawowa hayyacinsa ya iya faɗin wata wasiya ko ya ce a yafe masa, ba zai iya ba. Shi yasa Allah ya ce fala yastati'una tawsiyatan. Allah ya ce a sadda mutuwa ta dirkake su a irin halin da suke ciki, sai Allah ya ce ba sa iya yin wasiya a wannan lokacin. Sannan wala ila ahli yarji'un, kuma ba za su iya dawowa cikin iyalansu ba. Allah ya ce sun tafi kenan. Awil tazawwud min al a'mal salihah, a lokacin ba zai iya shiri na yin wato ainihin guzurin aiki mai kyau ba. Wa haza ja'a fil hadis, ya zo cikin hadisin annabi. Annabi yana cewa anna man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu, cewa duk mutumin da yake son haɗuwa da Allah, Allah yana son haɗuwa da shi. Qalat Aisha, sai Aisha ta ce ya Rasulullah, sai hankalin na Aisha ya tashi kan cewa wai duk wanda yake son haɗuwa da Allah, Allah yana son haɗuwa da shi. Sai na Aisha ta ce kulluna yakrahu al-maut, ya Rasulullah, ya za a yi haka ta yiwu tunda dukkaninmu muna tsoron mutuwa? Ita tsammanin ta tsoron mutuwan shine tsoron haɗuwa da Allah. An bayyanta? In dai hai wannan lissafin ne, to ai ga dukkan mu ba ma son haɗuwa da Allah. Kala sai ya ci, sai annabi ya ce mata laisa kazalika ya Aisha, ba haka abin yake ba yake Aisha. Kin ga kaga annabi ne yake fassara hadisin da kansa. Sai annabi ya ce mata wa innamal mu'minu, ai asadda mumuni zai mutu, yubashiru indal mauti, asadda zai mutu akan mai bishara a wajen mutuwa, fa yuhibbu liqa Allah fa yuhibbu Allah liqa'ahu, sai a nan lokacin sai ya ji yana sha'awar haɗuwa da Allah. Daga nan shi ma sai Allah ya hadu da shi. Ma'ana a lokacin da zai mutu ne sai ya dinga jin san ya hadu da Allah.
Amma a nan kafin wannan lokacin zai je yana tsoron mutuwa. Amma idan ya shiga wannan sahar, to zai ji kuma ba abin da yake so fiye da mutuwa. Ma'ana wani mataki ne da mutum yake shiga tsakanin rayuwa da mutuwa. Wani kuma za a ga ma tun kafin ya mutu, tun yana rayuwarsa ma za ka ga yana son ma mutuwar fiye da rayuwar. Wani yana son mutuwa fiye da rayuwa saboda fitintunun da suka yi yawa. In fitintunu suka yi yawa wanda take rusa imanin mutane, sabon Allah ya bazu, to duk wani mumuni a wani lokacin yana burin mutuwa. Haka ne, saboda manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, ya ce lokaci zai zo mutane za su ringa burin ina ma da sun mutu. Mutum zai ga kabari yana cewa ya laita ne kuntu makanahu, ya Allah, ina ma da ni ne nake cikin kabarin nan. Me yasa? Saboda ya ga yadda duniyar ta dimfaru wajen lalacewa. Dan yanzu idan ka ga wani irin sabala sai ka ji dama ka mutu kawai. Dama ya laita ne mitu qabla haza, ina ma da na mutu kafin wannan lokacin a ce kaza. Yasa zaka ji muna cewa wata fitinar kan Allah ya nuna mana ita, saboda fitinar in ta zo to wanda za ta bari dan kaɗan ne da imani, sai ka kai maka narke ka zama irinsu, ka lalace. To irin wannan ake tsoro, sai ka ji mutum yana sha'awar mutuwa. Akwai wanda kuma za a ga tun kafin lokacin, wani za a ga shekara ɗaya, a'a wasu watanni, amma za ka ji suna wasu lafuza da yake nuna suna son haɗuwa da Allah. An fahimci abin da kyau? Wanda za ka ga a lokacin ne Allah ke sa musu, yake dinsa musu a rai. Yanzu misali kamar Malam Jafar, Allah ya ji kanshi, ai za ka ji akwai wa'azin da ya mai suna ban kwana ko? To ai wannan ban kwanan mutumin da yake tsoron mutuwa zai yi wannan sa mishi Allah ya yi cewa yana son haɗuwa da shi. Ke yasa za ku ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma da ya fito cikin sahabbansa sai yake cewa wani mutum ne Allah ya bashi zabi biyu, cikin ɗaya ya zabi ɗaya, ko dai ya zabi wajen da yake wajen Ubangiji, ko ya zabi ci gaba da zama a cikin duniya. Amma fa shi wannan mutumin ya zabi wajen Allah. Me yasa annabi ya zaba? Saboda Allah ya sa mashi son abin. Da lokacin yayi zaka ji kai ka daina tsoron mutuwa, zaka ji kai rayuwar ta fita a ranka, sai ka ji kuma aikin alherinka kuma ya ƙaru, imaninka ya ƙaru, taƙawanka ya ƙaru. To Allah ya sa maka son haɗuwa da shi. Sawa Allah yake, amma wannan duk wannan tsoron mutuwa zaka ji lokacin ka daina jin shi. Amma wal kafiru, shi ko kafiri da fasiki, yubashshiru ko yubashshiru me? Yubashsharu bin nari, ana mishi bishara dawa da wuta. Fa yubghidu liqa Allah, fa yubghidu Allah liqa'ahu, sai ka ji yana fushi, yana jin haushin haɗuwa da Allah. Da haka a sanda zai mutun za ga yadda yake. To shi yasa za mu ga gashi ne ya kawo cikin aya, Allah ya kawo aya guda biyu da yake tabbatar da haka. Na farko sai ya kawo yadda mumune suke mutuwa. Yace innal ladzina qalu rabbuna Allah, lalle wa'inda suka ce ubangijinsu shine Allah, sun mastaqamu, sai suka tsayo akan wannan abin da suka faɗa, ba bid'a ba shirka, sun tsayo akan imaninsu. Duk yadda juyin zamani ya zo bai sauka ba, wallahi yana kai. Allah ce fala khawfun alaihim, wa'innan mutane ba tsoro tare da su, ba tsoron me? Ba tsoron mutuwa. Wala hum me? Wala hum yahzanuna, kuma ba sa bakin ciki, ba sa bakin ciki dan saboda za su bar duniya. To kaga na farko kenan, a ce a wajen mutuwa ne suke samun wannan wa. Sai Allah ya ce wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'ad tatanazzalu alaihimul malaika. Allah ya ce mala'iku suna sauka gare su. Allah ta khafu, suna cewa kar ku ji tsoro, kaga bishara ce. Wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki. Shi yana jin abin da suke faɗa. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Bawan Allah, mun maka bishara da aljanna nan da ake maka alkawari. Da Allah ya zaka ji malam. A haba, al'amari ya tafi. Ku ne na za ku yi ta kuka, kuna ta tashin hankali, ana wayo wai har ana tausaya mishi. Ashe ku ne abin tausayi. Shi ya samu rahamar Allah, shi yaushe zai zama abin tausayi? Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, mun muku bishara da aljanna. Yasa za ga wani a wajen mutuwa sai kaga ya mutu yana murmushi. Ba ku gani? Wani alamar takan bayyana har a zahiri. Akwai wanda za ga har magana yana yi cewa gashi nan, gasu nan, alhamdulillah, alhamdulillah. Kawai shi ya san me yake gani. Wani yana iya faɗa har ku ji da kanku cewa yana gode wa Allah. To maganar da ake mishi ne kuma yake gode wa Allah kanta. To an maka bishara da aljanna, ba dole ka ce alhamdulillah ba? Alhamdulillah. Wani kuma za a gan shi a tsorace, A firgice. Wani ma ya mutu yana ihu, yana ihu, yana wayyo, yana tsara ihu, ba la ilaha illallah, ba hauƙala, ba hailala, ba istighfari, a haka zai mutu. Bala'i ne suka gani. To bari ka ji su kuma kafirai ga yadda mala'iku ke zuwa musu. Allah ya ce su kuma kafirai, Allah ya ce walau tara iz yatawaffa allazina kafaru. Allah ya ce da za ka ga yadda mala'iku ke ɗaukar ran kafirai. La ilaha illallah. Allah ka raba mu da kafirci. Allah ya ce wal mala'ikatu, ga mala'iku nan a saman kansu, yadribuna wujuhahum, suna bugun fuskansu, wa adbarahum, suna tallaban ƙeyansu, wa zuqu azabal hariq. Kafar mala'ikun suna cewa ku ɗanɗani azaba ta bala'i, ku ɗanɗani azaba mai ƙonuwa. Kafin a cire ransa sai ya sha ɗan banzan duka, sannan sai a fitar da ran. Amma duka a lokacin ba mai gani. Akwai mai gani a lokacin? Wannan yana cikin me? Yana cikin gaibiya ce, yana cikin gaibiya, yana cikin gaibiya. To kaga a nan yana nuna maka ga yadda ake cire, ga yadda mummunai suke mutuwa, ga yadda wa wasu lokuta sai Allah ya nuna maka alama, wasu lokuta kuma Allah baya nuna. Akwai sai dai kaga mutum ya mutu, amma shi a gaibiyan ya san me ya gani. Wani lokaci kuma sai ga reaction nashi, wani kuma ba za ka ga reaction nan ba. Wani kawai, musamman ma wanda yake cikin koma, kaga shi bai ma san wa ke kanshi ba, daga nan kuma sai ya mutu. To wannan kaga baka iya gane wace irin cikawa yayi, saboda a lokacin a gaibiyan shi yake ganin mai gani. Wani kuma ana iya gane yanayin irin cikawarsa. Wanda za a ga in zai mutu sai an kulle ƙofa, ya dinga birgima kenan. Musamman irin kafiran nan za su mutu su dinga tsala ihu da bala'i. To sai ga amma shi mumuni za a ga mutuwar shi ba ta kama da irin wannan mutuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala muke roƙo ya sa mu cika da imani. So wannan idan muka duba za mu ga wannan babi ya zo ƙarshe. So za mu tashi ru'yatullah, amma za mu tsaya nan ko ƙasar nan namu muna addu'a Allah ya zauna da lafiya. Muna kallon abin da ke faruwa a wannan ƙasa ko da abubuwa da ke wakana da irin wutan da ake so a kunna wa Najeriya. Allah dole sai mun ci gaba da addu'a, saboda tamkar wani kwangila ne ake so a ɗauko a rusa addini da musulman arewa da al'umma arewacin Najeriya baki ɗaya. To kuma kaban gwamnatin Najeriya tana so ne ta siyar da mu zuwa ga ƙasar Amerika. In ba haka me zai sa ana zaune lafiya, ko mu ce to ana lallaba zaman lafiya za mu ce, ko ba za mu ce ana zaune lafiya ba, ana lallaba zaman lafiya a ce wai an zo an jefa bom a yankin me. Wato lamarin nan akwai abubuwan da ya kamata ku gane ne gaskiya. Siyasar ita kanta ƙasar tana siyasa ne, suna son su sami yaddan. Tunda misali duk abin da yanzu gwamnatin Najeriya take nema shine wai ta wanke kanta daga duk wata tuhuma da ake mata. Wanda shi ma wanda ya ji yake so ya tuhume shi, shi ma fa abin tuhuma ne, saboda shi ma kanshi yanzu abin da yake nema, shi Trump ɗin nan yana so ya wanke kansa ne. Na farko bari ku ji, yana neman ya samu farin jini a duniya kuma a siyasance, yasa ya tado da wannan fitinar. Amma ba don ya taimaki kiristocin Najeriya ba. Da a ce shi wakili ne na jagora wajen cecen kiristoci, to da zai iya ceton kiristocin Congo. Kun ga Congo ba irin kisan kiyashin da ba a kiristoci, babu irin bala'in da kiristocin Congo ba ka ba sa gani. Ƙasa ce ta kiristoci, amma kuna kallon irin bala'in da suke ciki ai. Amma da rana ɗaya Amerika ba ta taɓa lissafin ta cece su ba, ba ta taɓa wannan lissafin ba, ba mata maganar su. Ban sani ba ko su kiristocin Najeriya su daban suke da wayancan kiristocin, sun fi su imani ne ko sun fi su kiristanci ne na gaskiya, wala wa'ala. Idan ka duba irin ƙasar, akwai ƙasar da yake shirin kai hari ma, kuma ƙasar kiristoci ne. Wa zai tana mun sunan ƙasa? Venezuela ne ko mene? Venezuela ko Venezuela ko sunan ne ga yanan dai a hankali. Ƙasar kiristoci ne, amma yake shirin kai musu hari saboda wani interest na shi. Ga ƙasar, me suna wannan ƙasar ne ma? Akwai 'yan ISIS a wajen, suna kashe kiristoci sosai, amma bai je ya kai hari wajen ba. So wannan wani wasan kwaikwayo ne aka shirya saboda me? A cimma wata muradi.
Na farko, ya cimma muradin kansa a ƙasarsa da ake tuhuman shi saboda alaƙa da wani mutum da yin safaran mata ƙasa da shekara 18, wanda Trump yana fuskantar wannan a ƙasarsa. Wannan mutumin kuma abokinsa ne, kuma yana da alaƙa da shi, kuma wannan mutumin ana zarginsa da safaran mata 'yan ƙasa da shekara 18. Sunansa ne na manta, ko Jeffrey ne ko ne sunan yana barike ba. To kaga yana neman ya wanke kanshi da wannan. Sannan su kansu yanzu da wannan barazana yake so ya amfani ya razana hukumomin Najeriya saboda su zo su rusuna su ba shi daman wawushen arzikin ƙasarmu. Inda yanzu da ya tashi yana alaƙa ne da Faransa ba dawa, to dole ita ma Amerika tana so ita ma a dinga alaƙa da ita ta samu na lasa, tunda ƙasashen ƙasar namu akwai arziki. Duk wannan baya ka raba ɗaya biyu na makircin da ake shirya mana. Sannan ƙasar da shi da ya ce ba fa cewa ya zai zo yaƙi da 'yan ta'adda ba, cewa ya zai zo ya ceciwa Kiristocin Najeriya, sai muka ga kuma inda ya kai hari yankunan ina ne? Musulmi ne arewa. To kuma inda ma ba ma Kiristoci a wajen, to ya kamata kaga inda za a ji an kai hari, to yankunan ina ne? Kiristoci, domin a yi magani 'yan ta'addan da ke kashe su. To ya kamata musulmi da mai hankali ya tsaya ya lissafi. Ba abu ne wanda za mu zauna muna kallo ba, dole mu tashi mu yi addu'a domin ganin mu maganin wannan matsalar, domin kar ta zo ta yi affecting ɗinmu, ta yi affecting addinin mu. Dole ya kamata mu tsaya tsayin daka mai ta addu'a. Amma kam duk wanda ya ga wannan al'amari ya san wasan kwaikwayo ne kawai. Amma idan ka duba, 'yan ta'addan akwai su, amma ba za su yaƙe su ba. Don yanzu ko ɗazu an tada bom a jihar Zamfara, ya kashe mutane da dama. A hanya aka sa bom din, motocin da suka zo wucewa bom ɗin ya tashi da su, ta kashe yara, ta kashe mata. Da yamma yamman nan nake ganin wannan rahoto. Idan ka ga bidiyon da kuma hotunan, ba za ka iya ganin su ba saboda yadda ya yi ɗiɗi ta naman mutane, yi fita fita da rabon da mu ji bom tun lokacin Jonathan, amma yanzu bom gashi yana nema ya dawo. Ba mu san wani irin makirci ake shirya mana wannan a ƙasan ba. Zama lafiya ɗan Najeriya ya samu ya gagara. So wala dole mu tashi tsaye mai ta addu'a. Babu da wani abin da za mu yi sama da addu'a. Amma duk wanda yake wani tunanin cewa wai Amerika za ta taimake mu, ƙarya ne. Wallahi baya da za ya makiyinka ya taimake ka, wanda baya kaunan ka, baya kaunan zaman lafiyar ƙasar ka, ci gaban ƙasar ka. In za su taimake mu, su raba mu da talaucin da muke fama da shi mana, su yaƙi corruption mana. Shugabannin da suke corrupted people ne, looters, ai suna da hanyar, suna da power da za su yi haka, su yi mana. Ba za su yi. Su suke karɓan ma ajiyar da ake kaiwa na sata. Amma da sector ku zo ku sake bomb a gurin da ba ma jama'a, ba wasu ma 'yan ta'adda a wajen, saboda a razana hukumomin Najeriya. Amma kai musulmi kana nan kana tunanin wai da gaske ne za a cece ka. Duk misalan da kawo a wajen karatu jiya, ba wanda ya musa shi cewa wai abin da na faɗa ba haka ba ne. Duk dalilan da na kawo ga suna. Ga Kiristoci na ana kashewa a faɗin duniya, babu abin da suka yi. Amma ana so yanzu a makale da matsalar Kiristocin Najeriya, a ci gaba da wargaza mana ƙasa. Haka in hukumomin Najeriya za su yi abin da ya dace su yi maganin matsalar tsaro su yi. In ba haka ba, za a yi ta wasan kura da mu. Wata rana ma mulkin su zo su rasa shi, mulkin da suke ji suna takama da shi. Saka muna addu'a ta'ala Allah ya zaunar da mu lafiya. Ubangiji ta'ala muke roƙo, duk wanda yake nufin mu da sharri, Allah kai mai masa da sharrin kansa. Amma wallahi ba mu yarda da wata makirci na Turawa ba, dan ba abin aminta ba ne. Baya da zaya mutumin da ya ba da bomb a kashe Kiristoci da Musulmi a Gaza, a Palestine, a rusa coci, a rusa masallaci, kuma a ce da same time wannan shine zai zo kuma ya ceci Kiristoci a yankuna, kuma Kiristocin ba bakaken fata. In za su ce ta fararen fata za su fara ce ta musa yadda suke da wannan abubuwan da suke yi. Allah ya mana sabati. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanakallahumma wa bihamdika.